Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 9 ga watan Sha'ban, hijira 1444, kuma ya yi daidai da 1 yau ga watan 3, 2023, a nan anguwar Tudun Wada Yamma, kuma a wannan masallaci na marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Muna roƙon Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, mu da muke rayu Allah ya sa mu cika da imani. Iyayenmu da malamanmu Allah ka musu jagoranci. Shugabanmu na kasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya masa gudunmawa da sauran jagorori. Sheikh Ismail Idris da ya aiki wajen kafa wannan ƙungiya, Allah ya masa rahama. Muna nan a cikin wannan littafi na Tahdhibu Targhib wa Tarhib, wanda mai irin wannan zai duba shafi na 151, kuma mun gama babi da yake magana akan at-targhibu fil amali ala sadaqa bit taqwa. Za mu shiga sabon babi, shine at-tarhibu min al-mas'ala wa tahrimuha ma'al gina wa ma jaa fi dhammi at-tama'i wat targhibi fi at-ta'affufi wal qana'ati wal akli min kasbi yadihi. A wannan babi zai mana magana akan at-tarhibu min al-mas'ala, watan tsoritarwa daga yin roko. Kada mutum a same shi ya je yana roko, saboda roko yana da hatsarin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi da cewa innal mas'alata la tahillu illa li ihda ath-thalatha. Baya halatta ma a yi roƙo sai ɗayan mutum uku. Akwai wanda ya ɗauko ana bin wani bashi ya ce zai biya ya kasa, da rajulun asabatu faqa, da kuma wani rajulun asabatu ja'iha. Kenan in dai ba ta kama ta ɓaci ba, kada mutum ya kuskure roƙi kowa, a'a ya je roƙi Allah, duk wadata tana hannun Allah. Sannan kuma wannan an ce at-tarhib, watan an tsoritar kenan. Abu na biyu kuma tahrimuha ma'al gina, ma'ana haramun ne wanda yake da wadata kuma ya je yi roƙo. Kaga ana samun waɗanda suna da wadata kuma sai ya gansu kuma suna roƙe-roƙe. Ai kafar ka jarinka, tun ya sa gare mai kyau, wani yana da mota, yana da kaza, saboda ya ga yanzu su ma masu bayarwan gwargwadon kwalliyarka gwargwadon abin da za a baka. Idan wani talaka ne ya zo an mun aihuwa kaza kaza, ya ɗauki 1,500, 700, 300 a bashi. Amma wannan in ya zo da katuwar gare ta aro da waye da waye, shi kuma sai a ce kawo akawun namba, tura mara 50 ko 100 ko wani abu. Sai mutane suka ɗauka cewa kamar wannan wani abu ne mai kyau. Ma'ana duk wanda yake da wadata ya je yana roƙo ya aikata haramun. Wa ma ja'a fi dhammi tama', da kuma abin da ya zo cikin zargin kwaɗayi. Ma'ana kullum mutum yana tunanin zan samu, zan samu. Idan mutum yana da kwaɗayi da yawa, to wataran zai zargi wanda bai da laifi. Me ma'anan zai zargi wanda sai kawai ya tunanin ya kamata wani da ya mun kaza. To da zaran bai masa ba kuma sai ya kama zarginsa, kaga ya shiga laifi kenan. Ita sadaka ba dole ba ne sai wani ya ma. Idan yayi wani bai ma ba shikenan. Kai ko bai yi sadaka ba, in dai ba zakka bace, yayi wa kansa ne asara, ya shiga layin marowata. Duk da rowan ba abun birgewa ba ne, amma dai kai ba abin da ya shafe ka. To kada mutum kullun yana kwaɗayin zan samu, kwaɗayin zan samu, in yi wasa sai ya hana shi neman abun kansa shi. Sannan abu na gaba, wa targibi fi ta'affuf. Ina ku ne. Da kuma kwadaitarwa wajen kame kai. Ma'ana kullum ana son mutum ya zama mai kame kai, mai kame mutunci, yayi duk ƙoƙarin yanda zai zama kada ya ma biya da mutuncinsa ko ya da kansa. A wajen masu kuɗi ne, a wurin 'yan kasuwa ne, a wurin 'yan siyasa ne, wajen mutum ya je ƙofar gidan mutane ne, ya yi sallama, ya tare alhaji, wallahi yau an mun aihuwa, wallahi yanzu aka iyali na tana asibiti, wallahi kaza, wallahi kaza. Mutum bayi da aiki sai wannan. To wannan bai zama mai kame mutuncin san kansa ba kenan. Ana so mutum ya zama mai kame mutunci. Wal qana'a, da tsantseni. Ma'anan qana'a shine Ko da wajen da za ka samu ne, to ka zama akwai karewa. Akwai wanda ka san in ka je ka tambaye shi, tsakaninka da kai da shi ya kai ka tambaye shi, to ko shi kar ka je. Ma'ana in kai wannan kayi kana'a kenan. Ana so mutum ya zama mai tsantseni sosai. Wal akli min kasbi yadihi. Sannan in mutum ana so ana kwadaitar da shi ya dinga cin abinci da gudanar da rayuwarsa na abun sana'ar hannunsa. Ma'ana wannan yana nuna mana ahammiya na sana'ar hannu kenan. Ma'ana kowa ya dogara ga kai, abin da Bahaushe yake faɗa. To wannan shine abin da zai karantar da mu. Qala Allah ta'ala: yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ma'ana ayar cikakkiya, an ce ku yi ciyarwa fi sabilillah, amma sai aka ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Idan za ku yi ciyar wannan, ku ba wa talakawa alladhina uhsiru fi sabilillah, wanda aka kange su, ba su iya zuwa kasuwa, ba su iya zuwa gona, ba su iya zuwa kaza, sai aikin Allah. Ma'ana malamai suka ce ana magana da Ahlus sufa, wanda aya su wasu mutane ne sun kai mutum 70 ko sama da haka, suna masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa saye ba sa sayarwa. Idan gudunmawa ya zo, in abinci ya zo, sai manzon Allah ya ce a nemo Ahlus sufa. Ma'ana su mutane ne wanda duk wanda ka gan shi da riga ba shi da wando, duk wanda ka gani da wando bai da riga, ba ko mai silifas a cikinsu saboda talauci. Ma'ana abin da ake koyar da mu a nan shine, ashe a cikin al'umma akwai mutanen da sun ba da rayuwarsu, wajibi ne su ko mutane su kula da rayuwarsu. Kun gane? Yanzu daidai ne nan kawai ku zo ku ajiye malami yana ta karantar muku da matanku, wannan ya tafi kasuwa, wannan ya tafi gona, wannan ya tafi ofis, ya kace zo ya karantar da matanku. Ko kun tura malami cikin makaranta yana ta koyar da yaranku ƙanana, yaran da kuma sun fitine ku a gida. Kun sa, amma wata shiru, duk wani alheri da za a yi shiru. To kaga wannan ba ku zan kun yadda da a wanda malamin nan yake koyar da 'ya'yanku ba. Wannan malami da kuka bashi 'ya'yan nan, in wata aƙida ne ma zai iya sa musu. Ko kuna ji ba zai iya ba? Zai iya. To idan kuka rabu da shi ba ku kyauta ba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana akan Ahlus suffa. Isa Allah ya saka ma ƙasar Saudiya da alkhairi, zaka ga akwai abun da suke yi. Ya ɗauki malamai waɗannan aikin su masu fatawa ne. Zaka ga malami ya kai malami, in ka zo ka masa fatawa sai ya ce aje ka ga can wajen waɗanda aka ɗauke su dan ba da fatawa kawai. Me yasa? Idan yanda aka ce zauna ka ba da fatawan nan, in yana kasuwa zai zo ya ba da fatawan? In yana ofis zai bayar? In ya tafi gona zai bayar? In yana kan hanya yana tuƙi zai ba da fatawa? Ba zai yiwu ba. Ko zai yiwu, zai yi samu daman yayi nazari. Duk mai ba da fatawa zai iya kirkiro tambaya da kansa ya ba da amsa. Imamu Ahmad ibn Hanbali ya je bakunta wani gida, aka bashi abinci, aka yi sallan isha, ya zo ya yi shafa'i da wutiri, yana zaune har aka kira sallan asubahi. Sai yar mai gidan tana cewa, ba wannan ne ake cewa Imamu Ahmad ba? Ba shi ne kaza ba? Ya ce shi ne. To ni ina laɓe na ganin sa, na ɗauka zai kwana yana sallah, amma ba abin da yi. Sai baban yarinyar da safe ke tambayin Imamu Ahmad ga abin da yata take faɗa. Ya ce ka ganni nan na zauna a kan nan daga isha ɗin nan, na gani baƙo ne a garin nan, kuma an san ni, za a iya zuwa yi min tambayoyi. To yanzu sai in yi magana mas'ala kaza ta fiqihu, sai in shiga cikin Alkur'ani da hadisi in warware ta in ajiye. Yace daga yin wutiri na ina zuwa yanzu na warware mas'ala 1000, wanda yanzu ana jefa mun tambaya zan iya ba da amsa. To idan malamai ba su da wannan lokaci, ko annabi ma ya ci abinci, idan bai da lokaci ya isa yi wannan. To in abu ya gagar shi ma dole tafi neman abincinsa. Ina fata kun gane. Da wannan aka samu lalacewa, malami an bashi yana koyar da almajirai, sai ya ce duk wanda ya kai sabbi sai ya yanka zakara. Sharaɗi ne kuma kaga ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai faɗi wannan ba. In ya kai izu kaza zai yanka rago, cinya da kayi da waye na malam. Idan kowane sati za a samu malam bai warke ba, abu ta gagara sai a yi rubutun sha kaza kaza kafa kaza.
Sai a ce za a yi mata rubutu ƙul huwa kafa 30,000. Idan ya je kawai ya ɗabi tawada ya gauraya, sai ya cika jarka ya zuba ruwa, sai ya mika mata kawai, sai a bashi kuɗi shi. Da abu ta gagara sai suka koma tsafi ma, sai aka koma bokanci, sai aka koma wai. Jama'a, ba wannan ba ne? To su Saudiya ba haka suke ba. Sai a ɗauki malamai ga mahaddata Ƙur'ani suna koyar da yara karatun Alƙur'ani. In ya je neman kyama sai a ce talaka ne, ba a bashi. Kuma baban shi ma da talaka ne ya yi kuɗi yanzu. Ko ba haka ake ba? To su sai a ɗauki malami ya zauna a masallaci daga safiya har rana ta faɗi, ba aikin da yake sai koya wa baƙi waɗanda ba 'yan ƙasa ba suratul Fatiha. Kuma a wata za a biya shi kuɗin da ba yi da damuwan kes ɗin makarantar 'ya'yansa da asibiti da abinci da gida da komi, bai da damuwa. Amma me ake so ya koya mutane? Suratul Fatiha. Jama'a, haka muke yi? Ka ce mu ko ba haka muke ba? To kenan idan an duba can sai a duba can. To shine Allah ya ce in za ku yi sadaka ku yi wa wa'annan alladhina uhsiru fi sabilillah. Yanzu wani dan agaji in ka kalle shi, in ka dube shi, sai ka ga kafi yawan ganinsa da uniform fiye da kayan gida. In ka gan shi da kayan gida sai ka ga ya canza maka, saboda za a kira shi cikin dare, za a kira shi da rana, za a kira shi mitin, za a kira shi kaza, ko ya shirya ko bai shirya ba zai tafi. To ku kuma bayan Allah, me kuka yi dan ku taimake shi? Idan bai je wannan aikin ba matsala za a samu. Sai wani ya ba da rayuwarsa ya haƙura da kasuwanci, kai ba za ka iya haƙuri da shi ba. Ya haƙura da zaman ofis, kai ba za ka iya ba. Ya haƙura da kaza sai ya bayar. Me kuka yi don taimakawa wannan shi kuma? To wannan shine abin da muke fama da shi. Idan da mutane sun gane wannan, to da an samu sauƙi. Za ka ga liman, wallahi akwai limamin da yana yin kamsu salawat, salloli biyar inda shi yake limanci. Duk wanda yake limanci salloli biyar, to ka ce mu akwai wani gefen da aka takura masa. Wani zai ce ai shi ma sallar yake yi. Haka ne, idan mota ba direba ba wanda ya iya, ba za ku yi tafiya ba. Ai direba shine mota. In aka kawo sabuwar mota, aka kawo fasinja sun cika cicib, duk cikinsu ba wanda ya iya stiyarin mota, an yi aikin banza don ba inda za a je. Idan kuma ba fasinja ma, direba yana da bukatan zuwa waje, zai kada motarsa shi kadai ya tafi. Ashe liman babban mutum ne kenan. To amma wasu ba masu kwan limamin su, sai in ya makara a yi surutu, sai in ya yi rafkanuwa a yi zage-zage, sai in ya ja doguwar sora a ce yana musu gadara. Ko ba haka ake ba? Me aka yi wa liman kuma? Manoma nawa ne a cikin masallacin? Wa ya ɗauki buhun masara ya bashi zakka? Wa ya ɗau buhun shinkafa ya bashi? Alhazawa nawa? Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wani limamin juma'a ya ce mun wani a masallacinsa ya zo ya ce masa, don Allah malam ina so ka ban aron 300,000 ko wani ciniki da nake ne. Sai ya ce masa wallahi ban da shi. Ya ce kuma wallahi a ranar Allah bai da 1,000 nashi. Ya ce ya matsa masa ko 200,000. Ya ce ka sa abin da zai baka mamaki? Ya ce wallahi duk alhazawan masallacin nan wallahi ba wanda ya taɓa bani zakka naira guda. Amma ka ji yanzu wani na tambayan sa wai ya taimaka masa da aron 300,000. To wannan ina wayewa a nan? Ina addini a nan? Babu. To wannan shine mashakil da ake fama da shi. Allah ya sauwake. Yahsabuhumul jahilu aghniya. Sai Allah ya kira mutum da mai irin wannan zato jahili, ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya. Jahili in ya gansu sai yana zaton mawadata ne su, amma mina ta'affuf, saboda tsaban kamewansu. Yau wasu masu hali su damuwansu wahe ka kwankwasa gida, an ce yana wanka, ku ce ya zauna a falo, malam wane ne, wane ne, wane ne? Eh wallahi Alhaji gaba ɗaya in ne na tashi ga za a yi wa matana operation waye waye kaza, don Allah Alhaji shine na zo. Ah to ba ai wannan ba abun nan nawa ne za a yi? 30,000. To ina ga dai ga 3,000, ai haƙuri da shi. 3,000 me zai mar? Wai sai ka je ka roke shi. Har a zakka fa Allah ya ce in za a bayar lisa'ili wal mahrum, da wanda yake zuwa ya ce Alhaji kar a manta da ni in lokacin zakka yi, Allah ya ce ka bashi. Allah ya ce wal mahrum, akwai wanda ko damuwa za ta kashe shi ba zai taba cewa wani taimake ni ba. Allah ya ce shi ma ka tuna da shi ka bashi. Allah ya ce kamewansu yake sawa ana zaton suna da kuɗi. Ta'rifuhum bisimahum, amma wanda ba jahili ba yana gane su da alamunsu. Wanda kaga alaman shi, wallahi tallahi kai ka san ba mawadaci ba ne, ƙarfin hali ne kawai. Wani baka iya gane damuwarsa, ba zai taɓa faɗa kowa ba kuma.
Allah ya ce la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa tambayan mutane tambaya na naci. A san wani in ya tambaye ka ya sake tambayan ka, wani in ya fara roƙon ka zaka ɗauka bashi yake bin ka. Akwai irin wannan. Ya jefa ya samu mutum ya roƙe shi, eh yanzu ka mun haƙuri, in Allah da ina ga in na samu buɗi zuwa gobe, goben na yi sai ya kira shi. Ina tuna batunmu na je ce ka ɗan ƙara haƙuri, to zuwa ke yaushe zan kira ka, zuwa yamma, yamman na yi sai ya sake rasa. Bashi kake bin sa ne? Ba bashi kake bin sa ba. Tun da ya ce zai taimake ka, in ka ji shiru ka yi haƙuri. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa tambayan mutane tambaya na naci cewa in dawo gobe in sake dawa. Wannan su ne mutanen kirki. To a taimaki irin wa'annan masu siffa. Walaqad karramna bani adam, Allah ya ce hakika na karrama dan adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, Allah ya ce na shugabantar da su, na ɗaukaka darajar su akan tudu da kuma kan teku, ma'ana kan tudu da kuma tekuna. A ko ina ɗan adam yana da karamci. Warzaqnahum min at-tayyibat, Allah ce na azurta su da daɗaɗan abubuwa na abinci da abun sha da matan aure da abun sakawa da abun hawa. Duka wannan Allah ya azurta ɗan adam. Wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila, Allah ya ce na fifita su akan da yawa cikin abubuwan da na halitta fifitawa. Ala kasirin mimman khalaqna tafdila, da yawa kenan akwai wanda sun fi dan adam kenan, tunda ala kasirin Allah ya ce. Da mala'iku da mu ‘yan adam wa ya fi? Ha? Mala'iku sun fi mu? Ne hujjan ka da cewa dan adam ya fi mala'ika? Ba shi da hujja, kawai ya so dan adam din ne. Walaqad karramna bani adama. Ha, ba ayan yanzu muke magana, ai ya ce wa faddalnahum ala kasirin, na fifita su akan da yawa. In ka ji da yawa akwai saura kaɗan kenan. To waye kaɗan ne? Annaba ba mutane ba ne? Ba banu adama ba ne su? Na'am. To mun sani saɓani ne malamai suka taya, ba damu yanzu kawo saɓanin a nan ba. Amma waɗanda suke ganin cewa mutane ‘yan adam sun fi mala'iku, mutane muminai kenan, saboda yadda Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku, kuma yannan ɗin ma walakad karramna bani Adama ya ce. Amma dai magana mafi abin nan, annabi sallallahu alaihi wasallam shi bawa sama da shi, amma mala'iku suna gaba da mutane waɗanda suke muminai. Ina fata mun gane wannan dai ba matsalar da nake so a tattauna ba, amma Allah ya ce ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Ma'ana duk wasu alutu da kake gani da yawa, Ubangiji ta'ala ya halin ya fifita dan adam akan wa'annan halitta. Shi yasa kusan in ka dubi yawanci duk abubuwa dan adam suke ma hidima. Duk abu dan adam shine yake shugabantar su. Duba in aka barka da doki, inda ba dan horewa ba, doki ɗaya duk sai ya kori masallacin nan, ko ba ka ba? Amma yanzu ya dora doki, yaron nan sai ya hau doki ya sarrafa shi, ko bai ce markomi ba. Wannan tana cikin suratul Isra'i aya ta 3, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku da kuka yi imani, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, daga mafi kyawu, mafi daɗin abin da kuka nema ta hanyar halal kuka samu. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sannan ku ciyar da mafi kyawu cikin abin da na fitar muku daga kasa. Wala tayammamul khabitha minhu. Anan malamai suna sa wala tayammamul khabith, ko suka ce sai a tsaya a nan, sai a fassara a haka, kada ku nufi mummuna. Sai aka ce minhu tunfiquna, daga shi kuke ciyarwa, walastum bi akhidhihi, wanda ku in an ba ku shi ba za ku karɓa ba, illa an tugmidu fi, sai da dirrimtsa ido da kyar. Ko kuma a'a, wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamul khabitha minhu, sai a tsaya a nan kenan. Kada ku hada, watan kada ku nufi mummuna daga cikin sa, sai ya zama tunfiquna walastum bi akhidhina minhu, walastum bi akhidhihi, watan kuna masu ciyar da wannan wanda in an ba ku shi ku ba za ku karɓa ba, illa an tugmidu fi, face sai da limsa ido.
Ana abin da ake nufi, kowa in zai ciyar to ya ciyar da min tayyibati ma kasabtum. A layin masu karɓan zakka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Mu'az, ya ce kada ya karɓi kara'imul amwal. Kara'imul amwal idan a ɓangaren dabbobi ne, uwar garke, mai ciki, mai shayarwa, kalar da duk ba a karɓan zakka a kansu, sai dai a karɓi daidai. Misali, mu ɗauki zakatul fitr, idan mutum yana cin shinkafa normal jamila mai kyau, sai zai zakatul fitri, sai je siyo shinkafa 'yar gwamnati sai ya bayar, ya fidda haƙƙinsa na zakatul fitr, kuma Allah zai ƙara masa lada, dan li'annahu ahsana wallahu yuhibbul muhsinin. Amma idan mutum ya ɗauko jakar shinkafa ya bayar, in ya zakatul fitr ba ta yi ba, in ya ba da jamila kuma ya fidda haƙƙin Allah. Shine anfiqu min tayyibati ma kasab. Kun gane ko? To haka idan mutum zai yi sadaka, yanzu lokacin da aka fara rigiman karɓan kuɗin nan, ana karɓa ba a karɓa, wani da ya duba aljihunsa ya ga 'yan dubu-dubu tsofi guda bakwai, aka ce fi sabilillah, sai ya ciro su kawai zuba a aljihu. To Allah ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ga sun zama masa kaya ne, sai ya zuba a hular dan agaji. Ba tayyibati ba ne na ko ba ka ba ne jama'a? Idan an ce fi sabilillahi, sai ya duba ya je shagon can naira ɗarinsa, mai shago ya ce kai wannan ba za ta karɓu ba. Ya je wajen mai awara ta ce ba zai karɓu ba. Ya cire mai fiya wata ta ce ba za ta karɓu ba. Ya hau a caɓa ya ce malam fa ba zan karɓi wannan ba. Da aka ce fi sabilillahi sai ya ba da ita. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Shi ma baya son ta, kaga bai bayar da min tayyibati ma kasaba ba kenan. To shi sa Allah ya kira a nan, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Duk aka fitar muku na kasa, na abin da ya shafi kayan gona, in za ku ciyar nan ma ku ciyar da abin da kuma kuna so. Ko abinci za ka ciyar, kada sai ka zama bayi da wani amfani a wurinka ka bayar. Tufafi za ka ba wani, sai da tufafin da kana ga yanzu abin da ya rage kai kanka ba ranar da za ka sake sata ka sallame ta sai ka bayar, to ba lada a wannan. Wanda kai ma kana ga kana da sauran sawa, takalmi ne kana da sauran sawa, hula ne kana da sauran sawa, waya ce kana da sauran amfani da ita, in ka bayar to min tayyibati ma kasabtum kenan. Amma duk wanda sai da ya gama amfani ya ga ba wani sauran amfani sai ya ɗauka ya bayar, a to bai da lada a wannan. Hijabi ne, dama hijabin yayi yage, wannan kan ku je farma, a bari ma dai in wacce ta zo na bata, tunda ni kan ba wani amfani da zan sake yi da shi. Wannan ba daidai ba ne. Abinci ne sai da shi kaga ko wannan zubarwa za a yi, to ga baki ina ladanka a wannan. Tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Haka duk abin da mutum zai bayar, kar idan an tashi amfanin gona, wannan ba na zakka ba ne, da Allah ku ɗauki wannan yayi yayin ku ba su, su suka noma mun ne, ba su suka noma ma ba, kai ma kuma ba karfinka ba ne ya baka. Sannan zakkan Allah ne ya ce sai ka bayar. To shine Allah ya gargaɗi, wala tayammamul khabitha minhu, kada ku nufi mummuna a ciki. Sai da ya duba mummuna mummuna ya ɗauko kawai. Ya zama tunfiquna shi kuke ciyarwa, walastum bi akhidhihi. Inda za a ce maka wannan ɗarin da ka bayar fi sabilillahi, sai wani ya sayi abu a wurinka ya ce ga wannan ɗarin, zaka ce a'a. Kai ba ma saya ba, sai wani ya ce wane ga kyautan ɗarin nan, wannan na gare na mu waye, wannan ɗari ya san ba karɓuwa za ta yi ba, wallahi dan kunyansa kawai na ji na karɓa. Shine illa an tugumi dufi, ya zama kuma ba kwa son shi, inda ku za a bawa da ƙyar za ku karɓa, to kar ku bawa Allah wannan, kada ku bawa bayin Allah wannan. Ina fata jama'a mun gane. Wa alamu anna Allah ganiyyun hamid. Ku sani lalle Allah mawadaci ne. In ku kuna ganin za ku yi Allah dabara ne, to Allah mawadaci ne. Allah abun yabo ne, Allah abun godiya ne. Mu ne talakawa, amma Allah bai da bukatan komai. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu ne, kowa yana da buƙata a wurin Allah. Ko akwai wanda bai da shi? Qala ta'ala fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Allah ya ce idan suka tuba daga kafirci, wa aqamu salata suka tsaye da sallah, wa atu zakata suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid din, sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Ma'ana sallah da zakka babban abubuwa ne, domin ita sallah ibadatun badaniya ne, zakka kuma ibadatun maliyya ne.
Aya ta gaba, fa amma man a'ta wattaqa, amma wanda ya ba da zakka ko ya ba da sadaka, wattaqa kuma yayi takawa a cikin bayarwar da ma'ana kada ya bayar da alfahari daga bakakin maganganu, wa saddaqa bil husna, ya gaskata da kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wa suka ce ita ce al husna ana, fa sanu yassiruhu lil yusra, za mu saukake masa zuwa ga sauƙi. Ma'ana sai ya zama Allah ya hore ma gane addini cikin sauƙi. Rayuwarka kana cikin talauci ma, wani in shine kayi shekara 10 a wannan yanayin, wani in shine yayi sati ɗaya a wannan sai ya haukace. Gane ko? Kai shekara 10 kana wannan yanayin, hankalinka a kwance, ya je a duba ka asibiti a ce garau, sai an rubuta ma magani ko ka sayi kaza, baka da kuɗin saya ba. Amma wani kuma inda za a yi sati ɗaya rak a wannan hali sai ya haukace. Wannan Allah ne ga dama, zan yi sirhu lis. Wannan aikin da muke na addini sauƙaƙewa ne Allah ya ga dama ya mana. Akwai wanda ko da wasa wata ranka gwada, in ka ɗauko shi ka kawo shi nan awa ɗayan da za a yi ko kaga mun yi mangariba cikin jami'i, muna zaune muna jiran, muna jin karatu, mala'iku suna kewaye da mu, muna jiran sallah, muna samun ribati, mu yi sallah a cikin isha. Jama'a, akwai alherin da ya wuce wannan? La'alla ma mutum yana da gudunmuwa an yi kuma ya ba da taimako. Wani ka ɗauko shi ka ajiye shi a nan, sai ya yi kamar yana waya ya gudu, ba zai iya zama ba, don Allah bai hore masa wannan ba. To yanzu akwai wanda a nan wallahi kuɗin a caɓa ya biya ya zo. Akwai wanda in dai ka gan shi da mashin ai zuwa mai ya zo. To da ya zo kuma nawa za a bashin ya tashi? Ƙarshe ma sai dai a ce kawo fi sabila, kuma yana da shi ya bayar. To ya aka yi shi kuma Allah ne ya hore mar wannan, dan Allah yana so ya masa rahama. Ina fata mun gane. Allah mun gode maka da ka hore mana irin waɗannan ayyuka. Wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa, wastagna, ya wadata. Ma'ana malamai suka ce ya wadata yana ganin cewa ko kuma a'a, ai shi yanzu wadatar da yake da shi za ta kuɓutar da shi komi, domin innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana yin dagawa in yana ga yana da arziki, sai ga cewa ah to ai dukiyarsa za ta masa komi, yana ga zai kuɓuta a wurin Allah. Wa kadzaba bil husna, ya karyata kalimatu shahada, fa sanu yassiruhu lil usra. To shi kuma abin da yake mai tsanani da wahala sai mu saukake masa wannan. Yanzu a nan idan ana turoreniya za a yi wani ƙwallo ko za a yi wani fim, mutum zai je ana bin layi tiket, ana tsaye da bulali. Idan masu rigima suka kawo, aka kawo bulali, in ta yi tsotsaye ta zuba masa a gadon baya, ya sake komawa sai ya shiga, ana ihu, wani a gefensa na shan wiwi, wani na shan sigari, wani in yi tsalle yadda kika faɗarsa, in abu ta ɓaci ma a tashi da rigima ko a watsa tiyagas ko a yi sare-sare, amma gobe zai koma. Fasanu yassiruhu lil usra. Kai kuma da wani zai ce zai baka ticket, ya baka kuɗin a caɓa na zuwa da dawowa, ga wasu 'yan abun sha in an shiga, za ka ce masa je kana gode, ba za ka iya zuwa ba. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? To yanzu shi yana ganin kawawa, ka cire kuɗi ka tafi wa'azi, ka ci abinci da kanka, wataƙil ba ka da masauki, ka kwana a mota sauro kamar zai cinye ka, ko in lokacin zafi ne ka kwana a layi wanda a garinku ba za ka kwana a wannan layin ba, ka sayi abinci da kanka, ka sake tasowa ka dawo, ba sisi da aka baka, yana ganin kawawa. To shi kuma sai a ce ana ƙwallo a Legas, ya biya kuɗin mota, ana ihu, ana hayaniya, ana hargutsi, ana tashin hankali, ya je ya dawo, kai kuma kana ganin sa mahaukaci. Ko ba haka ba ne? To i'malu fa kullun muyassarun kala. Wannan aka hore ma shi, wancan aka hore mar. Yanzu in aka ce ku yi canji, kai wancan ba za ka iya ba, shi ma ba zai iya naka ba. Amma wa adda riba jama'a, wanda zai mai kyau shine da riba. Yanzu kai ba za ka iya wancan ba, shi ko ba zai iya wannan ba. To ka gode wa Allah, Allah mun gode ma. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, amma fa dukiyar nasa ba za ta wadatar da shi da komai ba lokacin da zai gangara zuwa ga wutar jahannama, lokacin da zai gangara zuwa ga azaban Allah.
Ba ta amfanin komai. An gane ko? Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya, Allah ka ba mu. Wa qala ta'ala qad aflaha man tazakka. Haqiqa ya rabota wanda ya zakatul fitr. An gane? Wannan shine ake ce ma a wajen malamin tafsiri suke ce ma waton taqaddumul ayati ala al-hukm, shine aya ta rigayi hukunci. Lokacin da wannan ayan ta sauka ba zakka ba idi, don a Makka ta sauka. A Makka kuma ba zakka ba idi. Amma abun mamaki, sai da aka je Madina aka fallanta zakka kuma ake yin idi. To sahabbai suka gagara gaya fara manta zakka wa zakar su rabbi fa sallah, ba su gane ba saboda ba aikin sai ayar. Gashi abin yana can gaba. Ina fata mun gane. Haka Abdullahi Ibn Umar suka fassara qad aflaha man tazakka, hakika ya rabauta wanda ya zakatul fitri. Wa dhakara isma rabbih, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, akan hanyar tafiya idi. Fa salla, ay fa salla al-eid, kuma ya sallar idi. Amma bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, yanzu bayan an dawo daga idi an yi Ramadan an abun nan, to kuna fifita rayuwar duniya ne akan lahira. Da yawa mutane in an yi idi ba shikenan sun koma ruwa ba. Mutane sama da 60 bayan Ramadan ya wuce ruwa suke komawa. Domin wani a ranar sallah zai koma shan giya, wani a ranar sallah a ɗakin karuwa zai kwana, wani a ranar sallah zai koma shan wiwi, wani a ranar to baya wannan ina azumin sa. Bi'sal qaumi la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Tar da mutanen da ba san Allah ba sai in Ramadan ya zo. Gane? Ma in Ramadan ya zo masallaci ya cika, jama'a kawo taburmai a kaza, ayi waye ayi waye, kwana 29 kwana 30 an gama shi kenan, wani kuma sai baɗin Allah ya kai. Haka wannan garajin ya kai inda ya kai. Ita Ramadana baje koli ne, mana ana so a ci wata kasuwa ne na wani lokaci. Wal akhiratu khairun wa abqa, amma lahira ita tafi alkhairi kuma ita tafi wanzuwa. Ma'ana gida mai kyau na lahira yafi alkhairi kuma yafi wanzuwa. Da haka Allah kamar baiwa da samun gidan lahira. Wa qala ta'ala ma salakakum fi saqar. Ko dai mu'mine ko mala'iku suna tambayan yan wuta, me ya shigar da ku cikin sakar? Ma'ana wata wuta ce daga cikin wutacen Allah a ranar tashin alkiyama. Qalu lam nakum minal musallin, sai ce a ba mu kasance cikin masu sallah ba. Ma'ana ana hayya ala salah hayya ala falah yana jan bargo, hayya ala salah hayya ala falah yana shago, hayya ala salah hayya ala falah ya wuce da nafe, hayya ala salah hayya ala falah ba abun da ya dame shi. Lam nakum minal musallin. Abu na biyu, wa lam nakun nut'imul miskin, ba mu kasance muna masu ciyar da miskinai ba. Ma'ana ku duba illa biyu ne, na farko rashin sallah, abu na biyu rashin ciyarwa. Wallahi waɗanda Allah ya ba su kuɗi da sun gane da sun more. Waɗanda Allah ya ba su kuɗi ko da sun gane da sun more. Larabawa suna faɗin wata magana, kasratul luqami yanfin niqami, yawan lomomi yana kore azabobi. Wannan karin magana ne Larabawa. Abin da ya faru suke wannan, kasan Balarabe tun a jahiliya dama mai yawan kyauta ne, mai yawan ciyarwa ne. Wata ta yi mafarki ƙaninta ta ga ƙaton maciji ya zo zai sare shi. To da ta tashi da safe sai ta same ta ce ga mafarkin da ta yi, hankalin sai ya tashi. Daga su masu imani da irin wa'in abubuwan misali. Sai ya ce to ya je so raguna guda biyu manya ya yanka su, ya ce duk zai raba wa mutane. Allah in wannan abun mafarkinta da zai zama gaskiya, ya Allah wannan sadakan da ne Allah ka taimake ni. Ragunan duk ya rarraba nama, ya dafa shi, ya dafa ya komi, aka kira mutane aka taci. Sai ya zama wani ɗan nama ne kaɗai ya rage da a kwano da masa. Ya ɗauki na masa na ya ɗandana zai ci naman nan, sai ya tuna akwai wata tsohuwa makwabciyarsu ba ta iya tashi, ba ta da lafiya, har zai kai bakinsa sai ya fasa, ya ce bari ya ɗauka ya kai mata. Da Ɗauka ya kai mata, kuma damun kashi ne ya wani ɗan nama kawai a jiki. Ya je ta godiya, ta masa addu'a, ta ɗan gurgura, jefar da kashin bayan gida. Tana ta jin cikin dare mulmulmul haka, babun nan ba. Maciji ne ya biyo, da ya zo yana lasan abun sai ya haɗi wannan kashin, sai ya makale mar'ana. Sai aka zo aka samu macijin ya mutu. To sai Larabawa suke wannan karin magana, kasratul luqami yanfin niqab. Kenan kaga kamar wannan addu'an da Allah ya karɓa ma, kaga wannan abun da zai ci a heda ya cin wata kilda wannan sanadin ya faru, amma kuma kaga sai Allah ya kare shi. Ashe da masu arziki sun gane, wallahi sadaqatu sirr tutfi'u ghadabar rabb. Mutum ya dinga sadaka a ɓoye tana kauda fushin Allah. To da mutane sun gane, to da koya koma mai yin sadaka. Allah Ubangiji ya kanar da mu da wannan. Kuma duk wanda yake rena abin da zai sadaka ba zai yi sadakar ba. Duk wanda yake rena abin da zai sadakar ba zai yi ba. Yanzu wani da zaka bashi naira 100, kana ga 100 kawai, to bai da na itace rana a gidansa. 100 ba zai sayi ice ba ne jama'a? Ka ce muke shi. Akwai wani kuma yana shiga matarsa za ta masa da bala'i, yau ne na sayi kuka, bai da sisi, ka bashi naira 100, kukan nawa kika saya? 50, sai ya zare 50, gobe yana da 50 na hawa a caba. Baka taimake shi ba. To wannan shine abin da yake damu. Allah ya sauke. Wa qala ta'ala wailul lil mushrikin wa wailul lil mushrikin. Wani ya tabbata ga mushrikai, alladhina la yu'tuna zakata, wa'inda ba sa da ba da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, su sun kafirce malakira. Wa qala ta'ala wa anfiqu fi sabilillah. Duk da wasu malamai suna fassarawa wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakka, wani ya tabbata ga mushrikai su ne waɗanda ba sa ba da zakka. Wasu suka ce a'a, wa wailul lil mushrikin, wani ya tabbata ga mushrikai alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, waɗanda ba sa ba da zakka su sun kafirce wa lahira. Kun bai ci magana? Ma'ana waɗanda suka fassara can daban, waɗanda suka fassara wuri kaza kuma daban. Lokaci ne kanan kuma ana kiran sallah ko to bari mu fara ko. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar don Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Me zuwa ga halaka? Shine rashin ba da taimako, rashin ciyarwa shine jefa hannu zuwa ga halaka. Domin waɗanda ba ku ba za su ciyar, za su ba da taimako don taimakon addinin su. In ku za ku bayar, ku bayar da kyautatawa. Ma'ana duk wanda zai ba da sadaka, zai ba da kaza, yayi da kyautatawa. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wa qala ta'ala man dhal ladhi yuqridu Allaha qardan hasana, Allah ya ce wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau. Wannan ne Yahudawa suke cewa Allah talaka ne. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha wa nahnu aghniya. Allah ya ji waɗanda suka ce Allah matalauci ne, su ne masu kuɗi, amma Allah ya ce zan rubuta abin da suka faɗa da kashe annabawa da suka yi, zan musu azaba ta. Haka Yahudawa ma suka ce yadda galula, hannun Allah yana yanke hannun kuturu ne baya mikawa. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Hannun Allah a shimfiɗe suke, yana ciyarwa ta duk inda ya ga dama. Ma'ana Allah ya yabi mai sake hannu, Allah ya kushe mai riƙe hannu kenan. Mun gane ko jama'a? Wa zai ba wa Allah rance? To suka ce Allah ya hana cin riba, to shi yanzu ne yana karɓar. Saboda me? Fa yudha'ifahu lahu at'afan kaseera. Allah ya ce zan rubanya ma da yawa. Yanzu in na wayar naira 100 hannu da hannu, zuwa gobe ko jibi ko gata 120, kaga riba ne. Sai suka ce me yasa Allah yake cin riba? Wayannan mutanen da kake ganin su, amma su da ke wawaye ne, shi qardu daban dainu daban ko? Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidayni. Kuma shi Allah mahalicci ne. Allah ya rantse da alfijir saboda shi Allah ne, kai kuma in ka rantse da alfijir ka ballayi. Allah ya rantse da dare ko? Allah ya rantse da rana, Allah ya rantse da hantsi, Allah ya rantse da mutum ma, amma kai ka isa ka rantse da su? To in Allah ya abunsa ba ruwanka kai. Malamai suka ce abin da ake ce makardu shine ka ba wanda ya wuce wannan. Kai yaron shago ne, kuma ka san yadda kashi yake yanzu, oganka kuma miloniya ne, sai ganka da 3,000 ka ɗaya kai abu ne ce ba ni wa'annan kudaden kafin abu na ai kai abun alfahari ne ma ka ba wa Alhaji bashin 3,000. Ko ba ka bane jama'a? Daman kai yaronsa ne, ka san kuma yanzu kashi take ce ba ni su. Ko tambayansa ba za ka yi ba. Ai abun alfahari ma yanzu har na kai Alhaji ce. Ina fata mun gane. Ai in kun sani yawa in yazo dawa zai dawo da ƙarfi. Sannan dama in mutum ya zo biya ya yi dukan ƙarfi, wannan ba riba ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi abu ya bada ya sama da haka, ya karɓi ƙarami ya bada babba. Wannan dukan ƙarfi kenan. Kamar harkar sadaki ne, nawa sadakinta bai faɗa ba, ma an san me yi ne. Irinta irinta ana ba da sadakinsu 100,000. Alhaji yana tashi ya ce sadakinta naira miliyan 1. Shi kenan ba. Amma in ya ba da 50,000 za a iya yi rikici. In kuma ya ba da 100,000 ya ce ka wallahi ba haka muka zamata ba, amma ya ba da sadakul misli. Kun gane? Kuma dama in kaga an maka wannan shirun an san zaka iya dukan girma ne. Akwai wanda in ka zo ciniki da shi in yace nawa abunka, ce aha yanda aka bamu ma ai ba komi. Inda irin wancan irin wancan ne ai sai kun ja daga da shi. Amma ya kace a yanda aka bayar ba komi, dan me ka san zai maka dukan ƙarfi. Wani ya gaya mana ya ce wani sarki ya ga filin wani sai a nemo shi, ce filinka ne magani muna so. Sarki ya ga filinka yana so, ya ce a to ranka ya daɗe, da ni da filin da ubanmu duka na sarki ne. Sarki ya ce very good. Ya ce wannan yana da hankali. Ce nawa ne kudin aka ce zai kaza? Ya ce a ruba mara. To inda ya ce za su yi ciniki, in ya ƙwace ma wanda ya sai kwato masa ne, ba ya dai an je gaban babban sarkin a warwaro ta can ba. To ashe kaga akwai mai yin dukan girma, akwai wanda ba za ka yi ciniki da shi ba. To kawai yanzu nawa filin kan nan muna so, ce a haba duk yanda aka yi. To da yawa in mai dukan girman ne in ka faɗa masa haka, to ka ƙara girma wa shi, kuma kai ma ka ƙara wa kanka girma. Dan in ya ma dukan ƙarshe sai ka kasa bacci. Kun gane ko? Dan ni na ga wannan a jima ba wani na dangantaka sosai, shi kansa gidan ya dame shi dama, ga shi ga kwari iyaka, kuma kwarin ce yake kuma bai da ƙarfi. Allah yanda ya gaya min yace in ya samu mai 600,000 to murna yake zai sayar da gidan nan. Kawai sai wani ya zo ya ce wai yana son gidan nan, ce ka je ka yi shawari, ya ce ba shawarin da zan yi. Allah waje ya ce masa Alhaji ba shawarin da zan yi. Ya ce nawa? Ya ce Alhaji ka saya kawai. Sai ya ce masa miliyan 3 yayi, ya ce yayi. Allah miliyan 3 ya sai gidan nan. Wanda na gaya maka na san shi kuma baki da baki muka yi shi. To inda ya tsaya shawari shi ma wancan ya ga wani abin shawari ba ta tsaya ta wargaje a hanya ba. Kuma inda ya tsaya ciniki ce kawai Alhaji sai faɗa ɗaya da yayi ya ce a magana ya ƙare na sayar. Mutumin da ya ce 600 in ya samu ya je ya sayi wani, ya sayi ma, ya sayi kaza, ya sayi kan na yawan ta jawabi kare yana jin wannan, duk da cewa ban kira sunan shi ba, amma dai ai misali ne kuma ba abun banza ba ne. To wannan ashe kenan akwai masu yin dukan ƙarfi, kuma ana son mai ƙarfi yayi dukan ƙarfin. Kun gane ko? Don Allah mai ƙarfi in ya tashi yayi dukan ƙarfi. Eh mai ko yar mutum zaka kaga yar wani talaka kana so abun nan, ce ina dai batun auren ne a sa rana, ai to yanzu dai bari kaza, ce na gano, ce duk komi zan yi, kai dai samun ranar ɗaurin aure kawai. Kuma inda son samu ka mutunta ke ka ce na ba kaza kaza, ka ce kai kai ba yarka, ka ce kai ka mata, don ya ƙara ganin darajar ta, ƙara ganin darajar babanta. Ina fata mun gane, duk taimako ne wannan. To dukan ƙarfi babban abu ne, Allah ya fahimtar da mu. To duk wanda ya ba wa zai ba wa Allah rance, fa yudha'ifahu lahu ad'afan kaseera, Allah ya rubanya masa rubanyi mai yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah yana damƙewa ga wanda ya damƙe, wa yabsutu, Allah yana shimfidawa ga wanda ya shimfida, wa ilaihi turja'un, da wanda ya bayar da wanda yake bayarwa duk dai zuwa ga Allah ake mai da kowa. Muna fatan Ubangiji ka mai da mu gare ka muna masu imani. Lokaci ya riga ya tafi, anan za mu yi matsaya. In Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba.
Yi kyau ne. Na'am. Kai kaɗai ne dama kana gano, kuma kai kaɗai ya isa. Na amin. Na'am.
Sau da yawa yanzu yadda mutane suke
Ba kyau mana, ba kyau. Sai dai in gwamnati ne ta amince a yi haka. In gwamnati ne ta amince a yi haka ba damuwa, amma matuƙar ba gwamnati ne ta amince a haka ba, to babu kyau mutum ya yi a cikin gidansa. Na fata jama'a mun gane wannan shi ne abin da yake daidai. Allah ɗora mu akan daidai. Domin yanzu a irin wannan sai a iya samun wata matsala, mota da wani abu na ta zo ta taka, za a iya samun dai wani matsalan da ko a samu matsalar rai ko menene, da kuma kai ne sababi. Na fata mu gane komai a bi shi akan ka'ida yana da muhimmanci. Na'am. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana damuwa, Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka sauran zaɓuɓɓuka da suka rage mana, Allah Ubangiji ka sa a yi lafiya, Allah ka za a mana shugabanni masu nagarta. Ubangiji ta'ala waɗanda ka ba su Allah ka ɗora hannunsu akan daidai. Ubangiji ta'ala muna roƙonka zauna da Najeriya zama lafiya. Ya Allah, matsalolin da muke ciki Allah ka warware mana. Muna fuskantar Ramadan, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah Ubangiji ka sa muna waɗanda aka yi wa gafara, yan uwanmu da suka gabata tun daga baran har zuwa yanzu Allah ka musu rahama, Allah ka sa sun huta. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka shirye mana da matanmu, ka shirye mana da 'ya'yanmu, ka ƙara mana shiriya. Ubangiji ta'ala ka sa mu cika da imani. Allah kar ka jarrabe mu da shiga yawa ta samun yan wuta a cikin mu. Allah ka sa dukkan mu yan aljanna ne cikin rahamarka ya Allah. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.